الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan fili na Tattalin Gida, muna muku fatan alkhairi. Kuma kamar yadda wancan sati ya gabata, muna tattaunawa ne tare da Malama Amina daga Federal Teaching Hospital. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, kamar yadda wancan satin muka tattauna kan substance abuse, ma'ana kenan dan shaye-shaye da ake yi na samari da 'yan mata har ma da manya din, wani lokacin ma har da yaran. So wannan satin ma insha Allah, wancan mun tattauna akan yadda ta mana bayani sosai akan yadda asibiti yake taka rawa sosai wajen taimaka ma mutane domin su tsayar da wannan shaye-shayen da suke yi, wanda an tabbatar wa'yansu sukan yi shaye-shayen ne saboda wasu dalilan da ya fi karfinsu. Kaɗan daga cikin dalilan ta ambato su, ta ce rabuwan family ɗin, ma'ana iyalai ɗin su samu rabuwa ko na aure ɗin ko na mutuwa ko wani abun da ya kama da wannan, yakan iya taimakawa ya ja wannan matsalolin. Wani lokacin kuma abokantaka da kake samu, abokanai da kake samu a waje yakan taimakawa wannan. Wani lokacin ma su kansu al'umma ko gida ɗin, in an samu a cikin yayu ko makota akwai wanda suke yi, wasu ma kwaikwaya suke har ya zo ya fi karfinsu. To, abu na ƙarshe da muka ma yi tattauna sosai akai shine kamar na mata especially, wanda abun yana so ya zamo kamar yayi yawa, tunda suna su bara a gansu akan titi suna wani rashin hankali ba, kuma ba sa violence, to nasu sai ya zama kamar a rufe. So da yawan mata sun zaɓi shan maganin a madadin zuwa asibiti neman solution. Hasali ma da yawansu ma ba su yadda matsalar su yana neman taimakon asibiti ba. So da yawan mata suna ganin matsalar tasu kamar matsala ce wacce da yawa yana da alaka da ko aure ko tattalin arziki, ko dai cikin gidan da take tana da matsaloli, ko kuma ba ta da auren tana gida tana da wa'insu matsaloli. So da dama mun lura cewa dai tattalin arziki da kuma zamantakewan aure yana daga cikin matsalolin da yake janyo mana wannan, kuma mata da yawa ba sa so a yi referring ɗinsu zuwa asibiti. Mu kuma yanzu a irin iya karatun da muke yi da muke koyarwa mata akan zamantakewan aure na counseling, ba mu da ikon abin da ya shafi magani, sannan kuma abin da ya shafi ma kwakwalwan da kanshi. Saboda haka mun kai lokacin da yanzu muna da bukatan a ce referral za mu rinƙa yi. To wannan yana daga cikin abin da ya sa muka ce to bari mu nemo ma'aikaciya kan wannan domin mu tattauna akan shi, ya Allah masu kallo din wani ya samu mana solution din yadda ya kamata. Kamar yadda wancan satin ta bamu misalai na cewa ɗaya daga cikin hanyoyin shine za a iya rinka ɗaukan ma'aikacin ya zo gida, irin private service kenan, ko kuma ɗan buɗe center, wani ɗan gida ɗauki hiring ɗin shi, a rinka ɗauko wannan ma'aikatan ran da misali ba su da aiki a asibiti, a yi hiring ɗinsu su zo su ɗan gama su wayannan matsalolin. In hakan duka bai iya ya samu ba, tun da ana da ƙarancin ma'aikata ɗin a yanzu a cikin gari, sai take ba da shawaran za a iya yin kamar na online, ma'ana kenan ka nema online, ka nemi likitan hankali ɗin, ka biya, ya baka lokaci, ka jijji ya ɗaura ka akan abubuwan da ya kamata ka yi. To wannan su ne abubuwan da muka tattauna, kuma wannan satin insha Allahu za mu ƙara akan wannan. To malama, kina mana magana akan wannan private buɗewa ɗin. Na ɗaya abin da muke buƙata ki ɗan bamu ko ɗan haske akan shi shine shi wannan, in misali yanzu a ce ana so a buɗe ɗan private ɓangare a cikin gari, kina ga wa'inne facilities ake nema, daga manpower ɗin kenan zuwa economic one? Me kike ganin a taƙaice kamata sai an ɗan samar a wannan? Misali a ce wani ya ce yana da gida, misali two bedroom da zai bayar, to ai personnel ɗin su ne most important, tunda duk wani abun da za a ce kila na aiki ai ya kamata shi kan zai referring ɗin shi karan kan shi doctor zai referring to asibiti ne. To irin dai wannan shawarwari ɗin da ake so a zauna, me ne mafi kankanta abun da ya kamata ake nema? Ko kuma kina ganin sai gwamnati ne ya kamata, misali ba private ba, dole sai gwamnati ne ya kamata su ba da wannan daman a fito daga asibiti a ba da wani ɓangare na wani ko gida ko wani abun da za a iya rinka referring mata domin a samu ragowan Wannan yaduwan da shaye-shayen yake a cikin al'umma, wani shawara zaki bayar akan wannan private din kafin mu dawo kan na online?
Okay. So na farko dai zan iya cewa harka ne da ya shafi abin da ake cewa dukiya, wadda idan aka ce za a buɗe, kamar buɗe asibiti ne. Yana buƙatar su kansu ma'aikatan a yi musu horo. Kuma na samu labari ko na gani yanzu an hankalta akwai likitoci, nurses wanda suka karanta psychiatric nurses, wato training. So ana buƙatar su, ana buƙatar guri keɓaɓɓe. Yanayin yadda mai damuwa zai zo daga gidan shi, ina buƙatar in zo in ga likita, da na zo guri ma yanayin zama ko yanayin settings ɗin guri zai nuna min eh lalle ko na samu kashi 10 ko 5 daga cikin problems ina.
Na problem.
Su kansu ma'aikata suna buƙatar a yi musu training, saboda akasin yin training karɓan baƙo shi ma yana da babban illa. Saboda a society Hausawa, mu Hausawa mu da nan za mu iya cewa muna da abin da ake cewa judgmental, me ake cewa da so muna da saurin ba mutum laifi, ko da da gaskiyan shi ko da ba gaskiyan shi, ko da mun san dalilin da yasa hakan ya samu. To su ma'aikatan nan sai an musu training. Duk wanda ya ɗauko kafan shi ya zo gurin nan ya tabbata cewa yana da damuwa, to yanayin karɓan shi ana son haba-haba, ana son training. Sannan kuma bayan keɓaɓɓen guri, likitocin da za su zo su ma suna buƙatan nasu training ɗin na yadda za su kalli mara lafiya. So akalla ba ƙasar ba ana buƙatar kuɗi, ba zan iya ƙayyadewa ba, amma wanda suka buɗe kamar private hospital su za su iya badawa. Sannan akwai ɗaki wanda ake cewa assessment room, wanda ɗaki ne wanda idan mara lafiya, don rashin lafiyan yana kamawa kashi-kashi. Akwai wanda damuwan shi shaye-shaye ne, akwai wanda damuwan shi baya shan komai amma damuwan auren da sauransu ya sa, akwai kuma yaro ne wanda ake buƙata ake so a duba shi ga yanayin da ya shiga da sauransu, akwai wani child abuse haka haka. Akwai ɗakuna da ɗakuna da za a buɗe kamar biyu zuwa uku, wanda za a ce wannan observation room ne, wannan ɗaki ne na musamman na ganin likitan, wannan ɗaki ne musamman na assessment. So wannan duk kuɗi ne. So gaskiya yana buƙatar kuɗi, ba zan ƙayyade ba, amma dai yana buƙatar kuɗi. Kuma kamar da kika faɗa, private settings kowa ya sani yadda yake. Shi yasa ma in ka je asibiti aka ce maka private, zaka ji shi da tsada ba tare da na gwamnati ba. So mutum zai iya buɗewa ko wani zai iya cewa okay, to yana da shi, amma ana buƙatar kuɗi. Sai ya sa muke ba da shawaran in ma hakan bai samu ba ko na gwamnatin.
Da sai gwamnati ne ya kamata.
Yawwa. So kuma kafin in gama miki wannan tambayar, na gwamnatin ma muna ba da shawara cewa ana buƙatan a sake inganta gurin, saboda yanayin mutane sun fara karɓa. So mu a likitocin ƙwaƙwalwa da muka haɗu da mu muka shafi abin da shafi muna farin ciki ga haka. Idan har aka ce mental health an fara fahimtar shi, har mutum ya fara fitowa daga gidan shi don ya je asibiti neman taimako, to muna maraba da haka.
Ci gaba ne.
To shine inda zan iya dakatawa kenan.
Don gaskiya kam yanzu na yi mamakin ma da kika ce ana zuwa, don gaskiya based on yadda za ka zauna da mutum mata 10, 20, duka ka rasa mutum ɗaya da ta yadda za ta je. To kin ga sai ki ta tsammanin ma ba a zuwa. So a hakan kenan har ana iya samun wanda suka je, kenan akwai ci gaba.
Eh, wato ba wai ana zuwa ba ne, wasu ba suna zuwa da raɗin kansu ba.
Ok, yawanci
Idan condition ɗin for yanayi kamar da ka je abu ne ya faru a gida, kana ta abnormal behavior, kana da yanayi marasa daɗi, maganganu, har a fara samun kana ji kamar ana gaya maka maganganu, akwai symptoms da yawa.
Hallucination da su waye.
Yawa, so sai ka ga yan uwa sun kai asibiti. To daga nan likitoci na suna ce a'a, wannan case ɗin psychiatric ne. So daga nan kuma bayan ana rubuta magani, inda clinical psychologist ko psychologist suke shiga, idan muka ga ana rubuta magani, ai muna tunanin ciwo zai dan ragu, sai muka ga symptoms ɗin suna ƙaruwa Ko kuma behavior ɗin mai shi yana ƙara ƙaruwa, ko kuma kiga kullum mutum BP yana hawa da sauransu, a ce mutum yana da wani under health underlying issue kamar su hypertension da sauransu.
Karuwa.
To sai psychologist ko clinical psychologist ko therapist su shigo ciki, saboda ana ganin magani kawai ba zai iya tasiri har a samu sauƙin da ake tunani ba. To shine sai psychologist, clinical psychologist, therapist suke shiga ciki don su taimaka a haɗa ƙarfi da gwiwa, sai kaga an samu sauƙi. Ana samu, ana zuwa yanzu a ido gaskiya an fara fahimta.
Ok, to amma A yanzu haka akan iya samun misali a ce tun da likitocin ba su da yawa, kuma kamar yadda yanzu nake gaya miki matan suna da yawa, yanzu ana iya samun lokacin da za a ba wa mutum ɗaya har ya ta zauna ta yi maganan da take so, har a ba ta wannan time ɗin a fahimce ta ma kafin a yi mata wani abun da ya kamata?
Alhamdulillahi.
Eh to, gaskiya a yanayin ganin mara lafiyan mu ba yanayin gani ne kamar na ka je likita ya rubuta maka magani, kana da kamar zazzaɓi, malaria, a ce a bayan kwana 2 ka zo, minti 30, minti 20 ka gama faɗan damuwanka, likita ya dudduba kai baka magani ba. A'a. Mu akalla ba a ƙasar ba, patient ɗin muna iya awa 2 zuwa awa 2 da rabi.
Tabbas.
To ba mu iya ganin marasa patient kamar idan case ya kama ka zo asibiti ne kana kan wani magani ko me, shine muke kira patient. So amma idan mutum shi ya kawo kanshi, muna kira client, don according to him da ko mutane kamar lafiyar shi, amma physically, but internally shine inda akwai damuwa.
Patient ba patient
So muka samu awa 2 zuwa fiye.
Kai! Ga mutum ɗaya.
Don wani awa 2n ma bai gama ma gaya miki damuwa ba. Mu kuma yanayin aikin akwai muna buƙatar bincike. Za mu iya bincikawa ya yanayin rayuwanki, yaya kika tashi, yaya gidanku, ya matan babanka nawa, irin wannan tambayoyin. We dig deeper saboda mu samo asalin ta yiwu Damuwan shekara 10 ne da suka shige, amma riƙe shi a zuciya sai yanzu kuma abin yake tasiri.
Asalin mene matsalar. Yake nunawa,
Yes, ta yiwu shekara 5, ta yiwu shekara 7, wani shekara 10, wani tun yana saurayi abin ya faru, yanzu ya kai kamar shekara kaza, sai ka ji a lokacin ne abun wata haka. To shi yasa muke ba da lokaci mai shi ya faɗi damuwan shi. Mu kuma akwai abin da za a yi, kamar a ce akwai analysis da za mu yi, in akwai abin da ya kama mai mashi gwaje-gwaje namu na abin da ya shafi psychologist, akwai tools nasu wanda za a ce akwai inventory, a gwada ka in depression ne, because psychologist ba zai kalle ki ce kawai you are depressed.
Ka mishi tambayoyi.
No, muna da abin inventory da za mu daura ki aka mu tabbata cewa lalle amsan ya nuna cewa eh, kina wannan depression din yana damun ka. To haka ne. To shi yasa yake ɗaukar lokaci gaskiya, amma akan iya ganin patient kamar biyar, shida, bakwai haka a rana saboda yanayin mutum ɗaya.
Mutum
To muna da ƙarancin ma'aikata haka ɗin, shi yasa.
Don yanzu idan yanzu ni tsoron da nake ji, wannan kallon da mutane za su yi na wannan topic ɗin, da yawansu za su fara kiran cewa su ma suna so yanzu su ga likitan. To fa da an fara rututo muku, kamar abu ma zai fi ƙarfin ku. Shi yasa na fara tunanin ni in mu karan kanmu masu kawai counseling za mu iya zama da mutum ɗaya mai awa 2, awa 3. To ku kuma fa da bayan kun jin ma kuna neman gaba ɗaya solution. Mu fa yanzu kenan muna solving ɗin kamar 1 over 3 ne na problem ɗin. 2 over 3 mu da kanmu mun sani asibiti ne ya kamata. To amma kayi kayi kai dai baka isa ka bada magani ba. Ka tunanin wa zaka tura bada magani duk baka sani ba. Sannan kai convincing ɗin shi wanda ke da matsalar ma ya je shi ya ga asibitin, duka problem ne.
Damuwa, haka ne.
Shi yasa na ce miki the last problem ɗin da muka samu na wacce take da irin wannan serious matsala ɗin, ta zauna ta samu duka muka yi ta kuka, ita magana, duka muka gama abunmu. Daga ƙarshe abun da muka fahimta shine dole sai an ga psychiatric doctor. Na yi calls ɗin da zan iya yi na wanda na sani ma'aikatan asibiti, babu wanda muka iya samu da zai iya haɗa mu da wata ko wani, musamman mata mace. Kin san babban matsalan ma akwai wanda fa duk wannan matsalan da kike ganin nan ba za ta iya gaya wa namiji ba. Ko za a yi yaya ba za ta faɗa namiji ba.
Eh, haka ne, haka ne, gaskiya, wannan haka ne.
So kin ga kenan ba ma'aikatan psychiatric kaɗai ne muke da matsala ba, mata ma'aikatan su da yawa sai sun samu mace kila ma bahaushe yar uwarsu kafin su iya sakewa su iya wannan maganganu.
Ana samun wannan.
So da aka gama maganganu, gaskiya ita sai ni ji tsoron idan ta tafi, already ta nuna ta fara shan antidepressants, waye ba ta kawa? Me sunan shi kaza, a ina to kuke samu waje kaza? In fact a ɓoye wata nurse, ma'aikacin asibiti ne take satuwa take ba su. So kin ga idan aka bar su wayannan da serious social problems inda idan ka bari aka tafi, a ranar da ka bari ma aka tafi akwai problem.
Ga an samu matsala. Wannan haka ne.
To da na rasa yadda zan yi a lokacin nan, ban da iko in ce zan kai ta asibitin ta yawon neman ya za yi a haɗa ta. Sai na ce to a wannan particular time bari mu nemi solution ɗin wannan particular time. So sai muka ce, sai muka yi browsing, muka samu likita na psychiatric ɗin a India, muka yi cike-ciken form ta babba da information ɗinta, muka yi ciccika, suka turo mana, muka biya mata kuɗin consultation ɗin. So he gave her about, ya bata kaman a ce awa 2, tana ta magana, tana ta magana, har ma sai mu yi tsammanin ko baya ji.
A'a.
Kin gane? Sai muna tsammanin ma ko ba ji, in muka yi magana sai mu je a ansa.
Haka ne.
So by the end of the day, kin ga kenan sa'an da muka ci na ɗaya tukuna tana jin Turanci. Kenan ki kaddara da yawan kuma na ce miki as you said clients da yawan wanda suke zuwa wajen mu ba su ma iya Turanci ba.
Wanda ba a jin Turanci. Shine da ake samun matsala.
So yanzu ita wannan sa'an da muka ci na ɗaya ta iya Turanci, na biyu idan muka mata wannan rajista na farkon, mu mun san akwai possibility za ta iya ci gaba da biyan consultation din.
A dole ne.
Amma kawai don ki ce mata ta je ta yi browsing ta nema, ba za ta yi ba. Don ki je ki ce mata ga link din ta je, ba za ta yi ba. To sai muka zaunar da ita, muka yi, in fact muka samu wata doctor ta mace kuma musulma ma tukuna a India. To ta zauna suka yi dogon bayani kawai, wallahi kafin dai ta bar wajen nan ko har ta fara dariya.
Eh, wannan yana faruwa.
To ni abun gaskiya sai na ji daɗin shi.
Yana faruwa.
To amma ba mu da ikon hakan, kuma ma akwai wanda ko ba su zama qualified ma ka musu wannan na online din ba. So na ido da idon nan gaskiya shi ya fi muhimmanci. To ita yanzu da muka gama wannan ta ji daɗin abun, matar ta bata phone number ta, ga email ɗinta, ga in za ta ganta ido da ido.
To face.
Duka aka gama wannan ta tafi.
Wato kamar na TV da yanzu yake an ci gaba, akwai waya.
Yawwa, akwai komai a waya za su yi. So by the end of the day yanzu every week ita take ban feedback ɗin ya suke ciki, kuma kamar dai in ba na manta ba, kamar ta yi referring ɗinta to asibiti ana. Ita ɗin karan kanta daga can ɗin ta yi referring ɗinta to asibiti saboda kamar she needed, kamar tana neman kamar sai an bata magani.
Saboda akwai sessions. Medication.
To ina ga kamar ko ita ɗin ba ta so ta bada maganin online, so sai ta tura ta asibiti ɗin, so ta bata reports da meme ɗin da za ta kai ma asibiti.
Akwai dalili.
To kun ga kenan akwai, amma ba za su samu 100% na solution ba in online ɗin ne to most local mutanenmu. So da yawan local mutanenmu ba za su iya samun solution da yawa a online ba. Kenan yanzu in har muna son solution online, gaskiya ni shawarar da nake so, in za a taimaka mana, tun da ma'aikatan sun yi kaɗan, a taimaka mana ko gwamnati, su 'yan nan ma'aikatan da suke kaɗan ɗin su fara yin online ɗin. Su ko kin gane ma'ana ba?
Inda hali.
Ko da yanzu ba kuna ba da misali a ce kwana 3 a sati ba, to a ba da one day kuma na online.
It depends on condition ɗin patient ɗin. Kin san shi wani consultation ɗin farkon nan ba ma sa shi a lissafi. Saboda a nan ne ma za mu gano tukuna me ma ne yake damun wannan, a'a depression ne, a'a anxiety ne, a'a stress ne. So a wannan consultation na farin shi zai buɗe mana me ma tukunan matan da take fama da shi.
Da shi.
So kamar yadda kika faɗa, face to face ɗin gaskiya ya fi.
Ya fi gaskiya.
Saboda akwai abin da muke dubawa, kamar a ce body language, akwai abin da muke observing, yadda kake kalmar magana, yes.
Wani ma ɓoye abu za ta yi.
Yanzu ta iwu kamar mutum yana maka magana a matsayin abin da muka karanta, in ka san ka shirya magana yake, kana iya ganewa. In ka san ƙirƙiro ta yake, kana iya ganewa. In ka san yana ɓoyewa, baya so ya gaya maka, yakan iya ganewa. Shi yasa wata rana idan aikin mu ya tashi haka, idan mace da namiji ne, mukan ba ma ɗaya excuse, mu ce to malam, in mace ne, da Allah muna so mu ga wance ita ɗaya, saboda ya bata daman cewa tana su faɗi abin da ya dame ta tukunna. Wani yana kunyan wani wanda ya rako shi, ko wa ko ƙani da sauransu. Sannan mukan yi amfani da abin da ake cewa confidentiality, wato muka roki alfarman wanda shi ya kawo, mukan tambaya me dangantakan ka da wanda ya kawo ka, in kamar condition din baya da daɗi, mai shi ba zai iya zuwa shi ɗaya ba, shi ma mu roƙe shi alfarman iya bakin gwargwadon shi ya riƙe amana da sauran, saboda gudun kar abin da nake ɓoyewa yake sani wannan shaye-shayen da su meye, in na ga faɗa ɗan uwana na ji, shi kuma zai koma gida ya faɗa, a zo ana wannan tashin hankalin. To shi yasa duk inda ake ciki online yana da kyau, amma face to face ɗin shi ma ya fi. Wanda mutum shi zai fahimci me ake yi, kuma zai gane inda ya dosa, kuma shi mai rashin lafiya ya san cewa bayan sati 1 ko sati 2 zan je. Kar ki manta section ne. Za a ce session 5, session 6, it depends on yanda mai shi ya samu sauƙi. Wani session ɗaya biyu zaki ga ya dawo cikin hayyacin shi, amma kuma treatment din yakan bi a hankali. Don mu ko session 7 aka yi, ba mu ce mutum ya samu sauƙi, sai dai mu ce da ba laifi, saboda muna tunanin akwai abin da ake cewa relapse. Bayan ya tafi gida ya dawo, in bai kiyaye waɗannan abubuwan da suke sa shi wannan abun ba, kuma zai iya faɗawa. Symptoms ɗin za su dawowa sababbi.
To fa.
Shine in kana da wanda likitan kusa da kai ya fi fa'ida. Da kuma yanayin tattalin arziki yanzu, ba wanda yake da kuɗin da zai to katin ma da zaka saka kai browsing shi ma tashin hankali ne. Shi yasa nake ƙara jan hankalin mutane ta zo kusa, a daure, a daure.
A daure dai.
Asibitocin nan da ake gani yanzu, ba kowane asibiti bane suke yin abun su kara zube. Kamar A department ɗinmu kowa riga da ya san department ne na sirri. So inda muka yi abu ana ake barin shi, saboda shi wanda bai da lafiya yana buƙatan amana, wato ya developing trust kai da zai gaya wa damuwan shi da kuma yawa da sauransu.
Ba za
To shine, amma ina hali dai a je asibitin yafi.
Yafi gaskiya.
Inda hali.
Ya fi. To yanzu malama, abin da nake so ki dan sake mana bayani akai a cikin waɗansu dalilan da suke iya kawo wa'annan matsaloli, musamman ga mata ɗin kenan. Mun fahimci cewa auren kan shi ko da yawa, na ce miki da yawan mu wanda muke samu, aure ne matsalan.
Haka ne.
Tsakanin miji da matan ne matsalan.
Faɗi wannan.
Ko ta kila da third party, maybe kishiya ko wani abu. But da yawan matsalar ko sai nake ga kamar ma kafin auren aka same shi.
Wannan haka yake.
Don akwai wani language da idan na faɗa sai in mai da shi da wasa a class ɗin da muke, ina ce musu akwai wani auren da a sake yake aka ɗaura.
Wannan haka ne.
Babu shi sai aka ɗaura shi. To ma'ana kina ganin yellow card har ki ga red card, amma sai ki da ayi auren. So daga an yi auren, problem din sai bayyana. Daman akwai shi, ke kika ki, sai kuma ya bayyana.
Akwai shi. Haka ne.
To kukan samu wannan matsalar kuma kuya kuke yi da shi? Saboda mu yanzu an riga da an ɗaura auren. So tun da an yi auren nan, ban masu auren ya mutu. To yanzu irin ku da misali za ku ga wannan, ko kila ba ta yi auren ba, to ya kuke yi da irin wannan case din? In kuma ta riga ta yi auren, ya kuke yi?
So Haka ne.
Kusan matsala biyu ne.
So kafin a yi aure, idan ba a yi auren ba, akwai abin da ake cewa premarital counseling, wato mata da miji. A ƙasar suka ci gaba ana yi sosai, a nan dai ana yi amma ba sosai A je a zanna, a ba da form, kowa ya cika, ya faɗi dalilin shi na yin auren da sauransu.
Ba sosai ba gaskiya.
So ta nan za a ƙalato wasu abubuwan da za a ja hankalin ku, okay, to miji yana da hali kaza, in mai yawan fishi ne, a nan za ka gane to fa wannan mai yawan fushi ne da sauransu, kina ga za ki iya ko bayan haka a mata irin wani duk akan iya ganowa. To rashin wannan counseling din shi yake ja babban illa.
Sosai.
Saboda neman aure yanzu ya zama na kowa na ɓoye halinsa. Kowa na ɓoye halinsa. In aka ce za a yi neman aure, ina ƙoƙarin na halina mai kyau, shi ma namiji yana ƙoƙarin na halinsa mai kyau, sai ba an yi auren. Su kuma maza Allah ya yi su ba sa iya ɓoye hali ya shekara da shekaru, a'a, because su Allah ya halicce su ne kwakwalwansu baya iya tara abu a lokaci ɗaya yana yi, wato it's not multitask kwakwalwansu. So abin da suka sa a gaba shi suke yi. So shekara ɗaya biyu zai koma halin shi na da. So kin ga halayensa za su fara fitowa. Ke kuma mace kina gani fa ba kaman a'a, da fa ba haka yake ba, ya canja, amma akasari da haka yake, saboda dai ayi auren ne ya sa shi Ya ɗan ɓoye.
Sai ya ɗan ɓoye.
Ita ma macen haka, ka aure ta ga yanda take, sai bayan an yi aure kuma kaga hali ya canja. To premarital counseling ɗin nan yakan tsakulo halayen, because tambayoyi ne muke ba da a form, yakan binciko halayen wanda bai ma sani ba ɓoye a halkance. Za mu ce to ga halinsa, ga naki, ya miki? Idan ya yi, to sai a yi aure. To idan an yi auren nan, ko da halin ya zo ya bayyana, ba za a samu yawan mutuwan auren da tashin hankali ba, saboda already na riga da na san kana da wannan. Wasu kuma sun fa san cewa sarai akwai halin, amma shi sha'anin so an ce ba ta da kashi, ko yaya ne ake faɗan Hausa. So ba ma kulawa, sai muna tunani, a in muka yi auren ai zai canja, sai a da ya samu 'ya'ya zai canja. Ba haka take ba. Hali ana haifan mutum da shi ne, ana ce mashi temperament tun kana yaro. Shi ake ba wanda ya isa ya canja maka, amma ana masa kwaskwarima ko yana iya gutsawa, bi ma'ana environmental factor ko wani social factor ko wani ka samu kanka zaka dan iya adjusting, amma baya canjawa. Bi ma'ana yaro dan shekara 3 idan yana kuka, yana burburwa ƙasa, yana jifa da abu, kar ki manta zai iya ɗaukan wannan halayen in ya girma. In rai ya ɓaci zai iya tura abu, kin gane irin wannan. So mata muna hankalta. Da zaran ka fahimci akwai abin da kake gani a nema ba za ka iya ɗauka ba, tun a nema a gyara. Amma idan ya zama an yi auren, to mukan ƙoƙarin jawo hankalinsu, a fahimtar da su, a zannar da su, a nuna musu to ga inda matsalar take, ga inda za a gyara, ga kuma in an bi wannan yanayin da ta, because ba wani zai ci a kashe aure in dai ba ya kama akwai domestic violence da sauransu ba, yawa ba ya zama dole ba, which ba a fata.
Ya zama dole ba. Sosai.
So za a roƙe su alfarman su yi adjusting. Mun zama shekara 10 akwai damuwa, so a manta wancan shekara 10, a fara fresh. Ka matso in matso, ko da 5% daga cikin 10% halinka ka matso da shi, wannan mata matso, sai a dan samu fahimta. Sai kuma kaga wanda aka daura daga yanzu, in aka yi sa'a sai tafiyar da auren, because an riga da an fahimci dama akwai matsala dama. To haka abin yake.
To insha Allah.
Allah ya sa a dace. So har yanzu dai bamu dai gaggaman ba, insha Allah. So sai a next lesson ɗinmu, ma'ana a wani satin insha Allah za mu ƙara tambayoyi, don yawancin duka tambayoyin da nake yi yanzu haka tambayoyi ne na abubuwan da suke faruwa da mu. Muna yin premarital counseling, muna yin marital counseling, amma a irin namu social tunani da kuma Islamic aspect. To sai muka lura da yawan matsalolin psychological problems ne, wanda kenan mu a gaskiya ba zai yiwu mu iya tackling din shi ba. Yanzu a ce ko mutum zai je shi ya masters, ya yi research a kai, still akwai inda sai ya referral, tun da kai ba medical psychiatric doctor din bane, still sai ka je ka. Saboda haka sai muka ce to wannan gaskiya muna neman involvement na musamman, kamar yadda yau muka ƙara tattaunawa ɗin na gwamnati, don gaskiyar magana gwamnati ne take da ikon yin wannan. Yanzu misali fidda unit daga cikin asibitin, za ta iya ciro wani unit kawai na wannan. Misali yanzu sai a rinka sa ku kukunan clinicals ɗinku ko whatever ɗinku na kwanaki 3, sai a ce to yanzu za ku zo wannan wajen na kwana ɗaya. To wannan wajen in mutane ba za a mai da shi yayi kama da asibiti ba, kamar yadda kika ce, za a mai da shi very conducive kamar gida da sauransu. To insha Allah ina ga za mu iya convincing mu dan lallaba mata din su rinka zuwa irin wannan wajen domin problem ya rinka raguwa. Wallahi wa'insu problem din ma kafin auren ne. So insha Allah wani satin Allah kai mu, zaki haƙuri kuma da mu za mu sake gayyato ki mu dan ci gaba da tattauna da.